Abban Hanifa on the beat.
Ya Ummu Shurafa, soyayyar ku karayan numfashi, tun da na tsaya ga ku ya faɗi matu ba zan kuma kuka ba. Ya Ummu Shurafa, soyayyar ku karayan numfashi, tun da na tsaya ga ku ya faɗi matu ba zan kuma kuka ba. Ashhadu annaka wahidin ahadin samadin ya sarkina Rabbul a'ala, ka ne mai ikon mai da dare rana, baka da mataimaki cikin dukkan shanin ka makagina wasu ba na kafar baba abun bauta in ba kai ba. Sake da tsira da salati gun mahabuban Lahadi, jami'atul asrar wannan da ka ba Qur'an babban kundi. Allah sa alin gidansa sharifai yayayen sidi, har asa ba sa su ba su yi ma shirka gun bauta ba. Alkudubul makatumu ya zuwa ya fahimta bayan ku, kuke da abin da ba wasu masu iri nasa sai dai ku. Tun da na waye gari na ganni gaban barhama na bar shakku, domin masu wa a murhutu ba za su ci kanzo ba. Abba salamu alaika badagiran hadara babban sufi, Maula Shehu Sharifu Nura ku bubuɗe mana ƙofofi, kar da ku bar mu da kan mu shehi al'amura sun ɗau zafi, kula da famanin shi domin Shek Salisu muna zuwa. Assalamu alaiki na yatin ramanu mafi jin kan bayi, Ummu Shurafa'u ya mai sa zafi ya zamo sanyi, rahmatu kulli ibadi mai sura mai manyan ayoyi, umma abun abuwa dan Annabi Muhammad na tuba. Labbaiki Ummu Shurafa binti Rasulillahi uwar bayi, Fadimatu Zahra masu mayar da dumi ya zamo sanyi, wadda ta rayu kamar mu duk domin ta rage mana nauyoyi, ta yi abin da ta zo ta yo ta gama ba ta zo ta gaba ɗaya. Na Fadimatu Zahra'u nake batu da salon harshen Hausa, wacce a tun a azal na ce na bar mata ruhi na fansa. Binti Rasulillahi wacce ta wa sauran bayi nisa, kai bulguyu bi fawqal kull wacce ba a yi kamar ita ba. Masu isa a gurin da isa ta kare ta kuta saɗan ba, komai za a faɗa a kan ku ba zai yi a faɗe shi daidai ba, don ku ba farkon ku in ku akai har yau ba a gano ba, aini ta zallin za ta ba za ku taɓa canza mazauni ba. Binti Rasulillahi ku Allah ya ba wasu tutoci, don haka duk wani mai isa a gaban ku yake da fadanci, yadda imamu yake zama a gaban mamu a masallaci, haka kuke a gaban halittu ko da ransu ba zai so ba. Ai komai aka ce da kukun zarta haka yar nabi Allah, dan karyar harafi ya faɗe ki daidai yar mabu balla. To mai ma aka ce akan ki a yabe da ata Rasulallah, bayan har a Harshe bai isa ya faɗe ki daidai ba. Ba wani wanda ya san yaya kike a zahirin ki bare buya, in ba Allah ba sai ki ya haura ul insiya, sai kuma annabu wanda take da shi da ya kuke a kulliya. Bayan ku kowa ya faɗe ki to bai wuce kwatance ba. Dan haka mu muka tattare kaya muka bar muku rai fansa, mu fatan mu kawai mu samu kusanci nesa ta zo kusa. Duk mu yana da muni faɗi makar da a dube sa, ku tai mana irin karamcin nan da kuke mana mun tuba. Ya Ummu Shurafa, ina kuma tuba 'yar mahabuballa, ai ta mun afuwa dan annabi ya bi da ati Rasulallah. Mai laifi ne ni, ina kuma tuba 'yar mahabuballa. Hukun gaji sitiri ta bayi ko ba su zo a musulmai ba. To ni ma sai da na tabbata za ku sitirta ɗabi'una, za ku yi mun afuwa, ina da yaƙini akan ku ummina. Dan manzan Allah a yafe duk munanan halina, ko a mafarki ne na gan ku in tabbata kun amsan tuba. Sai da haka in ta kai ta baitocin zan jaddada roƙona, dan manzan Allah batuli ki haska kuburin abana, har a cikin aljanna da kanki zara ki bashi wurin kwana. Ga takwarar ki mahaifiyar mu ki saba za ta yi kuka ba.
Ni ma kan harfe barayin yi wa ta baitoci, Fadimatu Zara wanda nake da daiwa fadanci. Ali Abdallah na mama Fatiha ke miki baitoci, dan manzan Allah ki kara tsaya mana Fatima na tuba.
Ya sai dattin nisa ina duka a gaban ku ina tuba, ai ta yi mun afuwa dan annabu ba dan munin hali ba. Ni ma in ta yaban ku sai da ba dan burge halittu ba, sai da bawanki na ma'aiki shine ke tabe dar tuba. To sai da yau ma mai sarauniya ɗin nan ne gaskantacce, ɗauke da baitocin yaban da na shiryo muku ake bance. Na sake dawowa kuna samu in zama amintacce, dan na tabbata za ku mun afuwa shi ya sani na zo tuba. Ya Ummu Shurafa, soyayyar ku karayan numfashi, tun da na tsaya ga ku ya faɗi mato ba zan kuma kuka ba.